Bismillahirrahmanirrahim.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya mai shalkwata a Jos, ƙarƙashin shugabancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, da shugaban majalisar gudanarwa Sheikh Nasir Abdulmuhyi, da shugaban rundunar agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Suna gayyatar al'ummar musulmin gida Najeriya da maƙota zuwa wajen gagarumin wa'azinta na farko a sabuwar shekarar kalandar musulunci na 1447 bayan hijira, wanda za a gabatar a birnin Kebbi a ranakun Asabar da Lahadi, 7 zuwa 8 ga watan Rabiul Awwal 1447, wanda ya daidai da 30 zuwa 31 ga watan Agustan 2025. Wa'azin zai gudana ne a babban filin wasa na Halliru Abdu da ke birnin Kebbi. Babban bako na musamman, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idrisa Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Uban taro, mai martaba sarkin Gwandu, Major General Dr. Muhammad Ilyas Bashar, CFR, MNI, shugaban majalisar sarakunan jihar Kebbi. Mai masaukin baƙi, Honorable Muhammad Dahiru na Yaya, Ajiyan Ambursa Algon, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi. Kaɗan daga cikin maluma masu wa'azi da alarammomi sun haɗa da Ashek Sani Yahaya Jingir, Ashek Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Ashek Dalhat Abubakar Hakimi, Ashek Nasir Abdulmuhyi, Shek Salihu Suleiman Ningi, Shek Modu Mustapha Maiduguri, Shek Usman Abubakar Mabera, Dr. Hassan Abubakar Dikko, Shek Abubakar Abu Sumayya, Ustaz Abdulrahman Isa.